Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ya jama'a mata har maza, ga fashirin da yakan agaza duk fatawar mu a gamsar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Mai tambaya ku sani bai bata, hanyar tsira zai yi tabbata, shiryayye a cikin al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Duk tambayar ku ga addinuna za ku ji amsa an bayyana har duka al'amuran al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Albani TV gaida ke tun da kina burin haskake al'ummar mu, ki shiryar da mu, ke burin kiki shiryar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu. Ga fatawa da
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu na fatawa daga Darul Hadith. Shiri da muka kawo muku na musamman a waɗannan kwanaki domin bayani game da falala da kuma kwanaki na goman farkon watan Zulhijja, sai kuma batu game da layya insha Allah. Kamar yadda muka saba a cikin shirin, muna tare da malaminmu da yake mana a tsokaci game da fatoyin da ake aikowa, Dr. Kabir Abubakar Amin Asgar, kuma malam ya riga ya iso. Kai tsaye za mu mika abin fili zuwa ga malam domin mu ji tsaraban da malam ya yi mana, sannan kuma mu karanto tambayoyi insha Allah. Alga ta malam, barka da shigowa.
A barka da Alhamdulillah, ya zo.
An zo lafiya malam? Alhamdulillah.
Masha Allah.
To kamar yadda muka ambata, za mu koma zuwa ga malam, mu bar wa malam ainihin wato fagen domin mu ji jawabai daga gare sa insha Allah. Fal yatafaddal.
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci daga wannan tasha tamu ta Albani TV, kainuwa da shan Allah, a cikin wannan shiri namu na fatawa daga Darul Hadith. Allah Ubangiji ya samu dace. To kamar yadda malami mai gabatarwa ya ambata, muna sanar da cewa mun shiga cikin kwanakin nan guda 10 na farkon watan Zulhijja, kwanaki na ibada, kwanaki na kabarbari, kwanaki na neman kusanci zuwa ga Allah, kwanaki waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya rantse da su a cikin faɗinsa, wato walayalin ashir, wal fajr walayalin ashir. Allah ya ce ina rantsuwa da alfijir kuma ina rantsuwa da dararrakin nan guda 10. Ya ambace su da sunan dare ne saboda Balarabe yana amfani da dare wajen lissafi ko da batun rana ne. Waɗannan kwanaki su ne daga 1 zuwa watan Zulhijja, ga watan Zulhijja zuwa ranar sallah, ranar 10 kenan ga watan Zulhijja. A cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wasu kwanaki da Allah yake so a yi mai aikin alkhairi a cikin su fiye da waɗannan kwanakin. Sahabbai suka ce ko da jihadi ne, wato saboda sanin matsayin jihadi a matsayin shi na aikin alkhairi, ba tare da lura da a wani lokaci aka yi shi ba, ba tare da lura da lokacin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ko da jihadi ne fi sabilillahi, in ba mutumin da ya fita da kansa da dukiyarsa da iyalansa kuma duka yayi wabinsu, yayi shahada, aka kwashe dukiyarsa, aka kashe kowa nasa, to ba wanda ya samu lada kamar ladan mutumin da ainihin wato yayi aikin alkhairi a cikin waɗannan kwanakin. Wannan kuma tsari ne na Allah, kamar da Allah yake cewa wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru ma kana lahumul khiyar a cikin suratul Qasas. Allah ubangijinka shi yake halitta abin da ya ga dama, kuma a cikin ababen da ya halitta ya zaɓi abin da ya ga dama ya bashi wata falala. Kamar yadda Al-Imam Ibn Qayyim ya bayyana wannan aya da ma'anarta a cikin muqaddimarsa ta littafin Zadul Ma'ad, wanda ba za mu iya ta'arrudi zuwa ga dogon zance irin wannan ba. Saboda haka abin da ake so da musulmi Sawa'un mazaunin gida ne ko wanda ya samu falalar tafiya aikin haji, to ya san waɗannan kwanakin kwanaki ne na ƙoƙarin samun lada. Yadda ka san wato musulmai suna dagewa a cikin kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan, to haka ake sa ran a ga sun dage a wannan lokacin. Amma lil asaf za a ga dagewar mu ta fi yawa a cikin kwanakin Ramadan, wanda har malamai ma sun yi ƙoƙarin su tantance tsakanin waɗannan kwanaki da waɗancan wanne suka fi falala.
Na'am. Ramadan, ƙwarai. Na'am.
Ƙarshe dai suka tafi zuwa ga cewa wunin waɗannan kwanakin na Zulhijja sun fi falala, su kuma darerakin waɗancan kwanakin na Ramadan su kuma sun fi falala.
Mm. Na'am.
Haka Ibn Taymiyyah ya yi wannan taujihi.
Na'am. Na'am.
To abin da ya fi muhimmanci shine mu sani a waɗannan kwanakin ana so mutum ya ƙoƙari ya ga ya tsayi da sallah. Wato sallar da ake ta jam'i, kai ƙoƙari ka ga kowacce ka same ta a jam'i tare da liman an fara ta da kai.
Mm.
Sannan nafilfili waɗanda ake yi, musamman sunan rawatib, raka'atul fajri, rako'in kafin azahar da bayanta, kafin la'asar, kafin magariba, kafin isha, wutiri da sauran kuma da abin da aka yi ƙara nafilfili.
Na'am.
Hakanan azkar, musamman azkarus sabahi wal masa wanda ake yi kafin fitowar alfijir da kafin faɗuwar rana.
Mm.
Hakanan zikirori da ake a bayan salloli.
Na'am.
Hakanan yawaita addu'o'i. Hakanan ayyuka na ƙarin neman lada kamar tilawa alƙur'ani mai girma, kamar kuma ayyuka da suka shafi taimakon 'yan adam, wato kyauta, sadaka, binnan sada zumunta, gaida mara lafiya, zuwa jana'iza, sakin fuska wa mutane, yi musu kyakkyawan fata, yin addu'o'i ga iyaye da 'yan uwa da wanda suka mutu da wanda suke raye.
Mm. Na'am.
Duk wani aiki da ka san za ka yi na alkhairi, to ka yi shi a wannan kwanakin, ƙarin falala ne akan ka yi shi a wasu kwanaki.
Na'am.
Sai kuma azumi. Ana so mutum ya ƙoƙari ya azumci wasu ranaku cikin waɗannan ranaku. Idan ya azumce su duka taran kenan, ya yi daidai, babu abin da ya hana haka.
Mm. Na'am.
Idan ya rage ya yi uku ko huɗu ko biyar ko makamancin haka, ya kyauta.
Na'am.
In ya kasa yin azumi a waɗannan kwanakin, to lalle kai ya sake ya kasa yin na ranar 9 ga wata, wato ranar Arafa, saboda ladan da ke tattare da azumin ita kaɗai wannan rana.
Allah. Arafa. Na'am. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya wannan azumi ana wato kankare mashi zunuban shekarar da ake ciki, wadda yanzu ƙarshen ta kenan, da kuma shekarar da za a shiga wadda za a zo kenan.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Ƙarshen shekara. Allah.
Saboda haka lada ne mai girma mutum ya samu ya wannan. Wannan azumi na ranar Arfa ana so kusan kowa ya yi shi in ba wanda yake da matsala ba.
Na'am. Mm.
Hatta mutanen da suke aikin haji, an samu wasu cikin magabata wanda suke da ƙarfin yi har ranar Arfa ɗin suna yi.
Na'am.
Ko kuma mutumin da yake tamattu'i wanda bai da wadatar yin hadaya, to mustahabbi ne wannan azumin da aka ce fasiyamu salasati ayyamin fil hajji.
Mm. Na ثلاثة الحج وسبعة.
To hajjin nan ya yi su na fil hajjin nan ya yi su ranar 7 da 8 da 9, ranar jajibarin tarwiya da ranar tarwiya da ranar Arafa.
Na'am. Na'am. Mm. Ana Arafa Allah.
To mustahabbi ne ya yi su a wannan ranar dan ya dace da wannan falalar.
Na'am.
Sai ya sha ruwa ranar sallah, tunda da ranar sallah da washe gari da washe garin washe gari da washe gari na uku duk ba azumi, su ayyamu aklin wa shurbin, ayyamu tashrik.
Mm. Ƙwarai. Shirbin, na'am. Mm.
To da haka babu laifi ko a Arafa mutum zai iya waɗannan azumin, wannan azumin ko da shi ma'aikacin aikin hajji ne.
Na'am.
Amma ma'aikacin aikin hajji an so ya ƙi, saboda wannan shine aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma wasu malamai suka ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zaɓi aiki wani lokaci ya bar mai falala, ya ƙi mafi falalan, ya yi mafi ƙarancin falala saboda tausayawa al'ummar shi.
Mai sauƙi. Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa kaga gashi ya ce afdalu siyami indallahi siyamu Dawud, amma kuma bai yin shi, bai yin shi saboda kada in yayi ya zama garin koyi da shi mutane su takura.
Mm. Mm. Na'am.
To shi laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka shi sa annabi ya sha wato madara ko ruwa ko ranan Arafa da aka sa aka kawo mishi dan ya nuna mutane shi baya azumi.
Ruwa ko wani abu makamancin haka. Na'am. Na'am.
Amma wannan wurin akwai wanda sun ɗauki azumi, to ganin ya sha sai suka karya.
Na'am. Mm.
Amma wasu daga cikin mutane sun ci gaba da yi.
Na'am.
Saboda haka wanda ya samu kanshi da ƙarfin zai iya yi, yana iya yi, babu laifi insha Allahu. Duka hanyoyi ne na neman lada.
Sha.
Abin da ake so shine mutum ya ƙoƙari ya mori waɗannan kwanaki, ya ci gajiyarsu.
Mm.
To sai kuma ambatan Allah, ana son buɗaɗɗen ambatan Allah. Sahabbai su Abdullahi ɗan Umar da Abdullahi ɗan Mas'ud sun kasance sukan yawo a gari ma su dinga bin kasuwa da unguwanni suna yin kabarbari don mutane su ji su ta yi. Wannan kabara da ake cewa zkurullaha fi ayyamin ma'lumatin, to ana fara shi ne tun daga ranar 1 ga wata har zuwa ƙarshen kwanakin zaman Mina.
Ma'lumat.
Saboda haka ana so mutane su yawaita ambatan Allah. To wani abu da na ga shi bai cikin al'adar mu a nan, amma za ga wasu ƙasashe suna yi, shine yin darussa na addini.
Na'am. Mm.
Kamar yadda ake yin tafsiri da azumi.
Na'am.
So da shi zama a majalisin ilimi yana daga cikin hanyoyin samun lada.
Allahu akbar.
Kamar yadda ake na azumi a yi tafsiri mukaththaf.
Ƙwarai da gaske a cikin kwanakin.
To in kwanakin nan 10 suka zo, babu laifi a yi wata daura musamman akan wani tadabburi na Alƙur'ani ko wani ɗan ƙaramin littafi da ya shafi aikin hajji ko ya shafi wannan ibadojin ko layya ko wani abu da zai amfani mutane, a wata 'yar daura haka na kwana 3, 4, 5 ko duka kwanakin kamar yadda ake azumi.
Ah. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Za ga wasu ƙasashe suna yin wannan, suna amfani da shi a matsayin ɗaya daga cikin ayyukan alkhairi da ake so a kathafa su.
Mm. Na'am.
Ana so ya zama intensive ayyuka.
Na'am.
To amma gaskiya za ga wannan al'ada bata zo mana ba. To da haka babu laifi idan an raya ta, domin duk hanyoyin na samun lada.
Lallai kam. Masha Allah.
Mutum ya tafi ziyara ta makabarta, ziyara ta 'yan uwa, asibiti, taimakon marayu, dangi wanda ka daɗe baka gansu ba, a gaggaisa da sauransu, ayyuka dai duka na alkhairi.
Allahu akbar.
Ya zama cewa mutum ya ci moriyarsu, saboda watakila baka sani ba, ya zama rayuwarka ba za ta sake maimaituwa ko ta yi tsayin da za ka sake riska waɗannan kwanaki masu albarka ba.
Mm. Na'am.
Kar na cika ku da dogon surutu, Malam Tsaraba Tago.
Allah ya saka da alkhairi. Ai kusan duk tambayoyin ma da muka karɓa a game da su ne lallai, tunda malam ya ba da amsan wasu daga ciki, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
To. Amin.
Tambaya ta farko da za mu fara da ita a wannan shiri namu, mai tambayan take cewa ita ce aka biyo ta azumi na Ramadan da ya gabata. Shin tana iya amfani da waɗannan kwanaki ta rama wannan azumin?
Na'am, mutumin da ake bin shi azumin watan Ramadan zai amfani da waɗannan kwanakin ya rama.
Na'am.
Ya yi azumi da niyyar ramuwa kuma da niyyar ya dace da wata falala ta musamman a cikin waɗannan kwanakin.
Na'am. A cikin Na'am.
Domin a cikin ayyukan da ake so akwai ayyuka na farilla kamar salloli da aka ce.
Ƙwarai da gaske. Mm.
Kuma wannan yana nuna hatta mata su yi ƙoƙari su dinga tsaye da sallolinsu a daidai lokaci.
Na'am.
Musamman a wannan kwanaki da suna sallah a gida. Ka san lokaci mata ba su kai sallah akan lokaci ba. Su suna ganin kamar ba ruwansu da kiran sallah sai sanda suka samu sarari.
Mm. Lokaci, ƙwarai da gaske.
To ya kamata su dinga yi da zaran an kira salloli a tashi a yi sallah.
Na'am. Na'am.
Wallahu a'lam.
Mai tambaya shigen nata ɗin nan ita kuma ta ce to tana iya yin azumin amma da niyyar tana ramuwa kuma tana yin na kwanakin Zulhijja? Two in one kenan.
To wannan na ga wani salo ne na dabara ko?
Na'am.
Sunan wani karatu da ake ce ma double major.
Eh, ƙwarai.
To wannan ni ban san hujja akan haka ba gaskiya.
Na'am, na'am.
In dai za ta yi kawai ta yi ramuwarta kuma ta dace da falalar cewa ta yi ramuwar a wasu kwanaki masu falala.
Yawwa. Insha Allah. Bismillah.
Eh.
Na'am. Sai mai tambaya ta gaba ya ce to shi ne aka ba shi wani timetable na cewa zai iya sauke karatun Alƙur'ani a bisa wannan tsarin. To shin in yayi wannan shi ma bai ƙirƙiro wani abu ba ko?
Eh, su dabaru na samun lada irin wannan, tunda an riga an ce ga hanyoyin samun lada, babu laifi mutum ya ɗauka wa kanshi wani tsari cewa bari na karanta izu 6 kullum misali.
Na'am.
Kaga kwana 10 za ka sauka.
Na'am, na'am. Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Ko bari na karanta izu 3 da safe, izu 3 da yamma, ko izu 2 da safe, izu 2 da rana, izu 2 da yamma.
Mm, da yamma, na'am. Na'am.
Abin da zai zama matsala kawai idan aka lazimta wa mutane cewa dole sai kowa ya bi wannan salon.
Yawwa.
To wannan ya zama ƙirƙira.
Na'am.
Eh, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa shi kuma ya samu kansa ne a halin yana son ya yi wasu ibadoji cikin dare. To amma kuma yana ji kamar yadda malam ma ya ishara cewa yinin ne suka fi falala. To yanzu zai fifita yin ibadojin da yini ne ko cikin dare?
To cewa yinin ya fi falala bai nufin daren bai da alaƙa da yinin ta wajen ayyuka.
Yawwa. Na'am, na'am.
Kamar yadda na Ramadan ai ana yin wasu ibadojin da wunin kuma ai wasu da daren.
Mm. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Hasali ma wanda ake yi da wunin yafi shine azumin. Shi farilla ne.
Mm, ƙwarai.
Azumi kaga shi farilla ne amma da rana ake shi.
Sosai. Throughout kuma yinin.
Kuma aka ce daren ya fi falala.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Saboda haka wannan ma ka yi da rana ka yi da dare.
Yawwa.
Sahabbai da magabata sun kasance suna tsananta ibadoji a waɗannan kwanakin dare da rana ne.
Allahu akbar.
Mutum zai yi azumi, ya yi karatun Alƙur'ani da dare kuma ya tashi ya sallah, ya zauna ya istighfari, ya yi addu'a, ya yi hailala, ya yi salatu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duka suna yi.
Na'am.
Ba sa rarrabewa cewa wai rana ne ko wuni kawai.
Rarrabewa tsakanin wani yini. Na'am, na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan kuma ya ce Allah gafarta malam, to yaya matsayin shi kuma mutumin da zai yi aikin saɓo a cikin kwanakin nan?
Na'am, wanda ya yi aikin saɓo a cikin waɗannan kwanaki, subhanallah, to ya ɗauka kanshi ɗaukaka.
Na'am.
Domin kamar da ake ninninka ladaddaki haka kuma ake ninninka zunubai.
Subhanallah. Subhanallah.
Kamar da muka sani game da Makka, idan ka je Makka kai sallah za ka samu ƙarin lada ɗaruruwan dubbai akan wanda ya sallah a wani waje.
Na'am. Na'am.
To haka wanda ya je Makka ba wai aikin asha ba kawai, ya yi nufin ma asha.
Mm-mm.
Zuciyar shi ta raya mai cewa bari na yi kaza. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin.
Na'am, na'am.
Nuziqhu min azabin alim.
Azabin
Wanda ma zuciyarsa ta masa iradar bari ya yi wani karkata ko zalunci, bari ya fasikanci ko fajirci ko riya, afwan, ko kafirci na ko shirka, to wannan za a mai azaba mai girma.
Ko wani ɓarna. Na'am.
Da haka ba daidai ba ne mutum ya yi wani zunubi dama a kowane lokaci, amma a wannan lokacin ya fi muni.
Ya fi girman laifi, na'am.
Da haka sai a kiyaye ƙwarai da gaske, a guji zunubai manyan su da ƙananan su, na bayyane da kuma na ɓoye. Allah gafarta mana.
Amin. To masu kallon mu da sauraron mu, za mu tafi hutu na rabin lokaci, sai a dakace mu.
Hi, I'm Khadija Abdul from Albani Science International Academy. Are you looking for the truth? Are you looking for a place where your words can hang around with? Are you looking for a place where teenagers can be enlightened? Your worries are over. Your problems are solved. Stay tuned to Albani TV. Albani TV, the act of Allah.
Salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba da yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake dawowa cikin wannan shiri namu na fatawa daga Darul Hadith. A inda a wannan mako shirin yana mana bayani ne na musamman game da waɗannan kwanaki na Zulhijja da kuma a falalan da kwanakin ke da su da sauran bayanai. Mun ji malam ya yi mana jawabai masu matuƙar mahimmanci kuma mun fara amsa tambayoyi. Yanzu kai tsaye za mu ci gaba daga tambayoyi insha Allahu wanda masu sauraronmu da kallonmu suka aiko. Akramakallahu, mai tambaya ta gaba yana cewa ya ji ana cewa ba a aski ko yanke farce a cikin kwanakin nan. To amma kuma yana jin wasu malamai na cewa an shafe dokan, shine yake son a mashi bayani gamsasshe.
To alhamdulillah, wannan mas'ala ce wacce take saɓani a kanta da daɗe ne a gun malamai, kuma duk wanda yake karatu a cikin mutawwalat na littattafai na hadisi da sharhohinsu da manyan littattafan fikihu ya san cewa akwai mas'ala. A taƙaice za mu iya cewa akwai kamar mazhabi guda uku game da wannan mas'ala. Mazhabi na farko shine mazhabin malaman da suke cewa halas ne ka ci gaba da yin askin ka in kana da buƙata, ka ci gaba da yanke farcen kan kana da buƙata, ko askin mara ko na kai a cikin waɗannan kwanaki na 10 ko da kana da nufin yin layya.
Mm. Mm. Layya, na'am.
Hujjar su shine hadisin Aisha radiyallahu anha wanda ke cikin Bukhari da Muslim da take cewa ita take gyara igiyoyin da za a yi wa wato dabbobin hadayar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alama, sannan kuma ya aika da su zuwa hadaya, kuma baya fasa yin duk wani abu da ya halasta gare shi har a yanka su.
Amin. Dabbobin manzo sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Wannan shine mazhabin Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit rahmatullahi alaihi, da shi da manyan ɗalibansa su Abu Yusuf al-Qadi da ainihin Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani, kuma an ruwaito irin ta ma daga Imam Malik a cikin ɗaya daga cikin zantukan Malikiya.
Na'am. Amin. Muhammad. Na'am. Na'am.
Imamu Abu Hanifa yana ƙarawa da cewa kaga ai a wannan kwanakin baya haramta ga Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara da iyalinsa, bai haramta gare shi ya saka sutura ɗinkakkiya, abin da kuma ya haramta ga wanda ya je aikin hajji.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Na'am.
To haka in dai waɗancan ba su haramta gare shi ba, fa babu aula waɗannan kada su haramta gare shi.
Yankan farce, na'am. Na'am.
Ka san mazhabul qiyas ne dama na mutanen Kufa.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Rahmatullahi alaihi. Na'am.
To mazhabi na biyu shine mazhabin al-Imam Shafi'i, shine ya shahara da wannan mazhabin cewa makruhi ne.
Na'am. Na'am.
Makruhi ne yanke farce, makruhi ne aski da sauransu.
Gaske. Na'am.
Ya kafa hujja da mashahurin hadisin na Ummu Salama wanda ke cikin Sahih Muslim da take cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Zulhijja ta shiga kuma ɗayan ku yana da nufin yin layya, to kai ya sake yanka farcensa ko ya aske gashin kansa har sai an yanka dabbar layyarsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan hadisi akwai malamai da suka yi ƙoƙarin su shaƙi wuyansa cewa yana da wata illa ko wani abu, duk da ya cikin Sahih Muslim ba su ji kwarjinin Sahih Muslim ba, amma magana ta adalci ta ilimi, wannan magana nasu ba su da ƙarfi.
Mm. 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 Na'am.
Hadisi ne sahihi duk da saɓanin da aka yi akan wasu mas'aloli da suka shafi isnadinsa.
Kan. Na'am.
Imamu Shafi'i Ya ɗauki wannan mazhabin. Da haka zaka ga al-Imamu Nawawi a cikin Majmu' Sharh Muhazzab yana cewa mazhabinmu mu shine cewa an karhanta karahatu tanzihin.
Na'am. Mm. Na'am.
Wato su Shafi'iyya sun fahimci wannan umarnin a matsayin karaha ne, sai suka gwama shi da cewa tun da gashi a can Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai daina yin abubuwan da aka ce ya saba yi ba, to ta yiwu ko da yayi to saboda ba haramci ne na gaba ɗaya ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya saba yi. Hadda Mm. Na'am. Na'am.
Sai suka ce to su a gunsu karaha ne na tanzih.
Mm.
Mazhabi na uku shine mazhabin al-Imamu Rabi'a, malamin Imam Malik,
Mm. Na'am.
da kuma al-Imam Ahmad ibn Hanbal da Ishaq dan Rawiya da kuma wato al-Imam Tahawi a ɗaya daga cikin maganganunsa guda biyu, da kuma Ibn Hazmin a cikin Muhalla, da kuma nan kurkusa bayan Ibn Hazmin ko kuma kafin Ibn Hazmin kenan zan ce Ibn Qudama, afwan, bayan Ibn Hazmin Ibn Qudama, da kuma Ibn Qayyim ya karkata zuwa ga wannan zancen a cikin Zadul Ma'ad, da kuma Al-Lajnatu Da'ima ta fatawa, da Sheikhu Al-Allama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin.
Mm. Bayan shi, na'am. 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 Mm. Na'am.
Allah ya gafarta musu gaba ɗayansu.
Amin. Amin.
Waɗannan malaman gaba ɗayansu sun yi cincirundu akan riƙo da zahirin hadisin Ummu Salama cewa haramun ne.
Mm. Na'am.
Suka ce saboda zahirin abin da hani ke nunawa, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana abu to haramci ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ummu Salama ta ce ya ce kar ai. Suka yi riƙo da wannan zahiri suka ce haramun ne.
Mm.
Sannan suka ba da amsa akan waɗancan maganganun. Daga cikin amsoshin da suka bayar shine cewa nan yanzu Ummu Salama tana ruwaito mana abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi ne, umarnin cewa kada a yi kaza.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
To alƙaulu suka ce muqaddamun alal fi'l.
Na'am.
Wancan Aisha ta ba da labarin aikin da ta gani ne, nan kuma Ummu Salama ta faɗi umarni.
Mm.
To umarnin nan bai ɗaukan tawili irin yadda aiki da ɗauki tawili.
Gaskiya ne.
Aikin tana ɗaukan tawili a ce watakila sanda ya aika ɗin ba a riga an shiga goman ba, watakila ya bambanta tsakanin aike ne zuwa hadaya da kuma layya, domin layya abu ne keɓantacce, wancan kuma abu ne mai faɗi.
Mm.
Da dai ihtimalat da ke iya bijiro ma wancan magana.
Na'am. Malat.
Da haka shi ba nassi ba ne akan halasci, a taujihi ne na abin da Aisha ta fahimta akan abin.
Na'am. Mm.
Shi ko wannan nassi ne riwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa annabi ya hana.
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi. Na'am.
Saboda haka wannan malamai suka sake ba da amsa akan cewa kuma hadisi ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa ma nahaitukum anhu fantahu, duk abin da na hana ku ku bari.
Na'am.
To kaga yanda ya rage muna iya cewa wannan mazhabin tabbas mazhabin masu hanawa ya fi ƙarfi fiye da mazhabin masu halastawa.
Gaskiya.
Sai dai ya rage a ɓangaren hanawan to wani hani, karaha ko tahrim.
Mm. Tanzihin ne ko kuwa harami? Na'am.
To a irin wannan yanayin musulmi da ke son fita daga bu'ura ta saɓanin malamai, domin su wannan harkar ce ta malamai, in ka je kanta zaka ga suna ta kawo maganganu, suna ta kawowa, harkar su ce.
Mm. Ƙwarai. Na'am.
To in ka so ka fita daga bu'ura ta wannan saɓanin shine kawai me annabi ya ce a bari, ya ce a bari ko to kawai ka bari, ka bari kawai ba ruwanka, ka kwana lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Na'am. Ƙwarai.
Haramun ne, makruhi ne, kai dai ka yi biyayya ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan hannu.
Kai makaruhi ne kai dai ka baka ma yi ba. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To wani abu da ya kamata mu ƙara a nan shine, bai dace wani malami da sunan malanta ya dinga izgili ma karatun sunna ba.
Mm. Gaskiya ne.
Ko ka ji yana cewa wannan ai ƙazanta ne, ko wannan ai rashin tsafta ne.
Subhanallah.
Inda ya tabbata umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, bai dace malami ya haka ba.
Mm.
Tunda kuma ai muƙaddara da gaske rashin tsaftan ne, to ai ana yin wannan rashin tsaftan aikin haji kenan.
Yawwa. Tunda shi ma the same thing, ƙwarai da gaske.
Tunda kuma can ba wanda yake inkarin za a kwana 5 zuwa 6, kuma wanda dai taɓa aikin haji ya san sai ka dinga jin mutane suna wari ma saboda cincirin dan ɗan adam da kuma wannan zafin ranar.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Kuma wataƙila tun daga ranar 7 ga wata, wanda da ya aski daga 7 ga wata bai sake samun halin aski ko sanya turare ko wanka 8, 9, 10, 11, 12, wannan kwanaki 5 ɗin ana ta al'ajju wa thajj, kowa da wannan ihramin, to za ka ji mutane suna ma hamami.
Mm. Gaskiya ne. Goma. Mm. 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 Ihramin sa ƙwarai.
To me yasa wannan baka kira shi ma da suna ƙazanta ba?
Gaskiya ne. Ƙazanta ba. Haba.
To haka addini ne kuma ana yi ne don girmama sha'air na Allah.
Mm. Na'am.
Wato ko da mutum ya ɗauki mazhabin Malikiya da ake cewa da mazhabin Hanafiya, to ka ɗauka kai ka fi gamsuwa da shi ne sa ka ɗauke shi, ba don ka wulaƙanta ɗaya mazhabin ba.
Hanafiya. Na'am.
Tare da cewa ka ji kaukabar malaman da ke goyon bayan wannan mazhabin.
Wallahi. Mm.
Cincirin da malamai ne wanda kowannensu dakke ne mai zaman kansa. Kamar yadda waɗancan su ma malamai ne manya, kowanne malami ne, kuma dukkaninsu ƙoƙarinsu su fahimtar da mutane addini.
Na'am.
Almuhimmu dai Guje ma wannan abin shi ya fi fiye da ka ce bari ka kutsa ko kuma haka dinga sakin baki. To wannan zai iya zama maka wata matsala tsakaninka da Ubangijinka. Ubangiji Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Amin, amin.
Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Ina ganin mai tambaya ya ji ƙarin bayani game da wannan tambaya tasa. Ina ganin wanda za mu iya shigarwa a nan shine, shin wannan kamar yadda wasu ke cewa haka dabban ma da za a yanka, cewa ba a son gashin dabban ya zuba da sauransu, ko shi ma?
To ita dabba ba a ce hadisin bai shafe ta ba, tunda kaga ita ba layya za ta yi ba.
Na'am.
Amma dai tabbas zubar da gashin dabba da zaka layya asara ce gare ka. Haka wannan wanki da ake ma ragon layya ba mota ba ne.
Na'am. Yawwa. Na'am.
A bar shi da gashin shi cikakke ya fi lada.
Na'am. Na'am.
A bar shi da wannan kurakuran da suka dunƙule duk a bar shi yawa.
Bari jikune a jikin shi. Na'am.
Ban san me sunan su ba wannan, sai an kira su ɗan musalle, su ne mahauta.
Lallai kam su ne za su yi bayani.
Za su san me ake ce wannan dunƙulallen gashin da yake maƙalewa a jikin rago in ya riƙa ko in ya datti da yawa.
A jikin rago ƙwarai. Na'am.
Annakiya watakila za a ce ko.
Na'am.
Almuhimmu dai babu wani maslaha ta addini a cikin wanke rago, kuma bana ji akwai maslaha ta tsafta ma.
Na'am. Okay.
Domin an wanke shi a ran da aka yanka zai sake yin datti a kwance ɗin nan, jini zai bi jikinsa da sauransu. So babu wani maslaha da za ta sa a ce sai an masa wanka.
Na'am.
Wallahu a'lam. Sai dai hala wajen masu siyarwa in akwai wani maslaha ta ta kasuwanci.
Eh to wataƙila value ta kasuwanci.
Hala alhazai sun gan shi fari ƙar zai fi tsada.
Na'am, zai fi jan hankali.
To kaga wannan a gun masu saida rago kenan.
Ƙwarai da gaske.
Eh, wallahu a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi. A masu kallon mu da sauraron mu, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Lokacin namu ya kawo jiki. Za mu jalin za mu shirin namu insha Allahu. Sai in Allah ya kai mu turmi na gaba. A madadin hukumar gidan talabijin na Albani TV Kainuwa da Shan Allah da waɗanda suka taya mu kawo muku wannan shiri kamar yadda kuke kallo kai tsaye. Sai malami da ya amsa mana waɗannan tambayoyi, Dr. Kabir Abubakar Amin Asgar, ni Muhammad Abdulkadir Shifu Abu Uwaisa nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ya jama'a mata har maza, ga fashirin da yakan agaza duk fatawar mu a gamsar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Mai tambaya ku sani bai bata, hanyar tsira zai yi tabbata, shiryayye a cikin al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Duk tambayar ku ga addinuna za ku ji amsa an bayyana har duka al'amuran al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Albani TV gaida ke tun da kina burin haskake al'ummar mu, ki shiryar da mu, ke burin kiki shiryar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu. Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.